Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafar muƙabala wanda aka gabatar game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin shugabannin manya-manyan shugabannin Tijjaniya da na Izala wa'anda suke a ƙasashen Turai, wato Europe. Wannan muƙabala ta taso ne sakamakon cece-kuce da yake ta yaɗuwa, wanda maganar ta baza duniya, wanda asali Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wa'annan maganganun, wanda ta kai ga har ya zo ya wasu maganganu wanda ake gani ma ya saki layi nan dai daga ƙarshe ce ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan maganganu ya yaɗu a duniya, wanda shi ne ya sa wa'annan mutane suka ga su ya dace su fito amma zauna muƙabala a tsakaninsu akan wannan, wanda mutanen da suke ƙasashen Turai, musamman 'yan Afirka wa mazauna Turai, abin ya ba su confuse. To wannan shi ya sa suka ga ya dace su zauna. Ɓangaren ɗariƙa sun tafi da cewa ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ɓangaren Izala su kuma suna ganin cewa ba za a nemi taimakon Annabi ba. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken yacca wannan muƙabala ta kasance a taƙaice, wanda kuma in Allah ya yarda za mu zo wannan muƙabala kusan za mu ce kashi na ɗaya kenan, za mu kawo muku ci gabansu wanda yake kashi na biyu in Allah ya yarda. A yi sauraro lafiya.
In sun zo wurinka su nemi gafaran Allah, amma zuwa wurin manzo Allah akwai wata maziya wanda ni da kai da sauran daidaikun mutane ba mu da shi. Shi sa a wannan matsayin annabi da mutane ba ɗaya ba ne. Sa'an nan garanti na biyu, wastaghfara lahumur rasulu, in manzo ya yadda ko ya sa baki ya ce a yafe, da wajadullah tawwabar rahima, za su samu Allah, don garanti kenan da Allah ya ba nashi taimakon. Don haka taimakon da Allah ya ba bayi su iya yi na general mutane, wannan laisa ma'allun niza. Malam ba ni ruwa, malam ba ni kuɗi, malam taimaki, wannan laisa ma'allun niza. Amma wanda Allah ya fifita wa'yansu bayi ya ajiye su bisa kan wannan makami, daga ciki in kana neman Allah ya fi maka garanti, in ka tambayi manzo Allah in ya sa baki Allah zai, akwai garanti. Sai sa wayansu makami ne na Allah ne yana dibiya bayi kai. Ala sabilil misal, Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawa ne daga cikin bayin Allah. Mun sani babu mai halitta, babu mai rawa, babu mai kashewa sai wa? Sai Allah. Amma Allah ya dibiya Isa kan wayansu makami bisa kan wayannan ababen da ba mai yi sai Allah. Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakunu tayran Iznillah.
bi idhnillah.
Duk da izinin Allah ne, amma kai ba za ka iya don Allah bai dibiya ka ba. Amma izinin Allah ya dibiya Annabi Isa kai, saboda shi yana iyawa. Babu mai rayawa in aka mutu sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah. Amma Annabi Isa Allah ya dibiya shi kan wannan makami, mu'jiza gare shi. Ka lura ko? Wa uhil mauta bi iznillah. To ire-iren wa'annan matsayi da Allah ya dibiya wa'annan annabawa da shi suka fi sauran mutane, don shi ya fifita su. Sai sa dukkan wani abin da manzon Allah yake iya yi sauran mutane ba sa iyawa. Shi da mutane ba daidai ba ne. Ka lura da kyau. Sa'an nan za ka iya neman taimakon shi a lokacin da yake da rai akan abin da yake iyawa, haka za ka nema kuma bayan mutuwan shi akan abin da yake iyawa.
Bayan mutuwan shi?
Eh, akan abin da yake iyawa.
Bayan mutuwan shi?
Bayan mutuwan shi akan abin da yake iyawa.
Akwai wani dalili kan wannan?
Dalilai kamar haka. Hadisin Bilal ibn Haris al-Muzani. A zamanin Sayyidina Umar an yi fari. Ya zo kabarin Annabi Muhammad alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallahi, istaski li ummatika fa innahum kad halaku.
sallallahu
Lokacin manzo Allah ba shi ne.
A zamanin Umar, na ce zamanin Umar, yan gama zance manzo Allah baya.
Na ga.
Mun ce zamanin Umar, ai mun gama zamanin manzo Allah baya.
Na gane.
Ya ce, ya Rasulullahi, da wannan muhataba, istasqi li ummatika fa innahum kad halaku. Ka nemi a shayar ma al'umman ka ruwa, wayannan al'umma sun kusa halaka. Kad halaku bi ma'ana ba sun halaka ba, sun kusa halaka. Don da sun halaka ba za a shayar da su ruwa ba. Ka lura da kyau. Wannan hadisi Bilal ibn Haris al-Muzni na cikin sahabban Annabi Muhammad. A zamanin manzon Allah ne ya zo a kabarin manzon Allah ya yi wannan. Na gaya maka hadisin nan wancan zama, na gaya maka masdari. Ka lura ko? Bayhaqi ya kawo, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, Imam Suyuti ya kawo, Ibn Kasir ya kawo, malamai birjik. Idan za mu tattauna maganar hadisin, za mu yi magana kai insha Allah ta'ala. Wannan hujja kenan na farko. Hujja na biyu, hadisin Maliku Dar. A zamanin Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, wani mutum ya zo yana ƙoƙarin shiga, lokacin rigima ya fara yin zafi, samun saduwa da halifa ya fara yin wuya, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai hadu da wannan mutum Maliku Dari wanda yake kana hazin Umar. Ya ba shi labari, sai ya ce ka je ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, in ya so ka karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bin nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda. Yana gama wannan, shikenan ga bawwab suka zo suka ce Amirul Mu'minin na izini, ya shiga biya bukatun shi. Da ya fito sai yana gaya Maliku Dar, na yi na yi samu dama ban samu ba, wallahi in ba domin da na gaya maka ka gaya ma Amirul Mu'minin ba. Ya ce wallahi ban ce mai komai ba, abinda na koya maka na addu'an nan, ina nan wani makafo ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ido bai gani, ban da jagora, ai mini addu'a ido ya buɗe. Manzo Allah ce in ka ga dama yi maka addu'a, in ka ga dama ka yi haƙuri, falakal janna. Ce na hakura amma ai addu'a. Sai Annabi ya gwada ma wannan makafo wannan addu'a, ya ce ka je ka yi alwala, ka ji da kyau fa, ina son ka ji hadisin karara. Je ka yi alwala, sa'an nan ka yi sallah raka'a biyu, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bin nabiyyika nabiyyur rahma, ya Muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi. Wannan lafazin manzo Allah ya koya mai abin da zai roki Allah da shi. Ka ji wadiyan ko? To menene wakiyan hadisi, menene wajhul istidlal a nan? Zamanin Sayyidina Umar, wannan mutum Maliku Dar ya koya ma mutum a zamanin Sayyidina Usmanu, ya kuma yi addu'a da wannan, kuma Allah ya biya bukatansa.
Menene ma'ana addu'an nan?
Shine ya gaya wa manzon Allah, ya yi tawassuli da manzon Allah akan bukatan shi, Allah kuma ya ji ya biya.
Ma'ana addu'an nan da ka karanta larabanci ne nake so.
Allahumma ya Allah, inni ni as'aluka, ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina fuskanta zuwa gare ka, bi nabiyyika nabiyyir rahma, da annabinka annabi rahma, ya Muhammadu, ya kai Annabi Muhammadu, inni tawajjahtu bika ila rabbi, na fiskantar da kai zuwa ga Ubangiji na, fi hajati hadhihi, a cikin wannan buƙata na wali tukuda don abiya.
Na'am.
Wannan shine fassarar wannan addu'a a dunkule.
Na gode.
Dalili na uku.
Dalili biyu ya yi min.
Okay, to shi kenan.
Ya yi min. Malumma, bari zo kan Malam Mansur. Aka min zo kan ana zo kan doktor. Doktor, malam ya karanta min wasu hadisai biyu nan da game da neman taimakon manzon Allah. Menene ra'ayinka kai doktor?
Ne.
Eh, doktor. Farko na soma da na son soma.
Ai to, na farko dai hadithin da malam ya karanta wanda Ibn Abi Shaiba ya rawaito cikin musannafinsa, a cikin mujalladi na 6, safha na 356, rakamin hadisin 3202. Wannan ne?
Akwai hadisi haka
Eh, an Maliku Dar, eh, akwai hadisi haka nan. Amma wannan hadisi malumman hadisi sun ce bai inganta ba.
Akwai hadisi haka amma bai inganta ba.
Bai inganta ba. Shi sa inda ka bani dama in yi bayani da wayannan abubuwan nan, insha Allah. Na farko dai, takhrijin wannan hadisi, Yana daga cikin waɗanda suka ce hadithin bai inganta ba, musamman kamar Sheikh Nasiruddin Albani ya ce Malikud Dar majhulun ne. Sannan kasancewar Ibn Hajar al-Asqalani ya ambaci wannan hadithi a cikin Fathul Bari baya nuna cewa kamar hadithin nan ya inganta, saboda ko da shi Ibn Abi Shaiba ya ce ya rawaito hadithin nan da isnadi, ya ce bi isnadin sahihin min riwayati Abi Salih, min riwayati Abi Salih an Maliki Dar. Ibn Hajar abin da yake nunawa cewa wannan hadisi isnadin zuwa ga Abi Salih tabbas ne, amma ba yana nufin hadisin gaba ɗaya sahihi ba ne. Ka fahimci? Misali in ce, o, maganar ga da muke yi, ni da kaina na ji shi bakin wani, gaskiya ne, amma bai gwada cewa magana nan da kanshi mai gaskiya ne. To wannan shine abin da malumma suke bayani. Sa'an nan Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 2, safha 412, ya yi ma wannan hadisi hukunci da cewa da'ifi ne a cikin Siyar A'lamin Nubala. Sa'an nan saboda me yasa? Saboda Al'amash ya rawaito ta hanyar Abi Salih an Maliki Dar. Sannan Sheikh Nasiruddin Albani ya yi bayani kamar yadda na yi batun isnadin wannan hadisi cewa isnaduhu sahih. Wannan yana nuna isnaduhu sahihun ila man? Ila Abi Salih, ba yana nufin cewa hadisin
Ba gairu mutabar abadan, abadan, abadan. Wannan abu ne sananne da dukkan talibi da ya shiga cikin wannan majal. In dai aka ce mutum wani ya yi kaza, ko da ba ambaci sunan shi ba a cikin ƙarshen sanadi, gairu mutabar abadan, abadan. In ya zo cikin tsakiyan sanadi ba ambaci sunan shi ba, to shi su ba mu san shi ba. Amma in ya zo ƙarshen sanadi, ya wani balarabin kawai ya yi ma annabi kaza, ya zo ya bole cikin masallaci, ya zo ba tare da ambaci wane ne ba, gairu mutabar abadan. Sannan mutumin da aka yi nakadin shi aka ce da yi fi an yi tafi ba shi cikin sanadin hadisin. Shi labarin da ya kawo ne bayanin wannan mutumin da aka ce ya zo ya istaski li ummatika, ya ce innahu Bilal ibn Haris al-Muzni. Shi ya yi ishara zuwa ga wannan ne. To kan shi malamai suka yi magana, sai sa mu ajiye ma ba Bilal ibn Haris al-Muzni ba ne. Amma wannan arabiyun nan da ya zo ya ce ya Rasulullahi istaski li ummatika, annabi yana kabari. Imam Hashir, abin da ya kamata ka sani, ka ga dai wannan hadisi malam ya yi faɗi littattafan da suka fito, ina da su birjik fiye da wannan. Ka gane, ba hadisin yan Tijjanawa ba ne, ba aljifin mu muka fito da shi ba. Mun fito da shi ne cikin littattafan malaman hadisi wanda muke buga ƙirji da su da cewa ahli sunna, mu ahli sunna wal jama'ati Tijjaniya, mu wayannan su ne mutanen mu. Kisa littafin nan, wannan hadisi da nake magana kai, hadisi ne malaman da suka kawo shi sun inganta shi. Ka gani, Ibn Kasir ya inganta hadisin nan.
Na yadda, amma da ina son ka ci gaba da manzon Allah dai ya rasu wurin Yana lahira, hukuncin shi da hukuncin yana raye
Gashi yana lahira. Duk abin da Allah ya bashi lokacin da yake da rai yake iyawa, bayan mutuwan shi zai yi. Akwai hadisi sahihi karara, hayati hairul lakum wa mamati hairul lakum.
Wani wai rawaito da wannan hadisi?
Ka futa da ka bar malaman sun tambaya sai in gaya wurin, ko ba ka gane ba?
Maluma ba da
Imam Bayhaqi ya rawaito shi a cikin Dalailin Nubuwa.
Aga.
Imam Bayhaqi ya rawaito shi a cikin Dalailin Nubuwa da isnadi mai kyau ƙwarai da gaske, bal da isnadi mai ƙarfi, saboda rijaluhu rijalus sahih.
Aga.
Amma an fake bayan wani malami ɗaya cikin malumman hadisin aka nemi a raunana hadisi, kuma wannan mutum yana daga cikin rijal Muslim fa, yana daga cikin rijal Muslim fa.
Okay, menene hukuncin manzo Allah bayan wafati?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah ya bashi yake da iko a kai yayi a lokacin da yake da rai. Bayan mutuwansa ma Allah bai ƙwace wannan iko ba, ikon na nan hannun shi. Hayati hairul lakum wa mati hairul lakum. Idan na ga alheri a wurin ku in gode ma Allah, in na ga ba daidai ba in rokan muku Allah gafara. Yana kabari bayan mutuwan shi. Abu guda ya kamata ka sani, Malam Hashiru, Ni da 'yan uwa mun ittifaki, in manzon Allah ko kowane mutum yana raye, za a iya neman abu a hannunsa.
Haka.
Wannan babu ba laisa muhallin niza. To akan wannan wurin, kamin mu walwale wannan matsalar, shin manzon Allah bayan intikalin shi ila rafiqil ahla yana da rai? Idan ayi magana da shi yana ji, yana amsawa ko bai amsawa?
Wannan ban sani ba.
Wannan shine mahallin niza. Saboda shi a wani lokacin irin matsalolin nan ina so in tattauna su ne daga diddigi. Menene rayuwar annabawa bayan sun koma ga Allah? Shin aka yi magana da su suna ji? In an ce su aka kira su suna amsawa? In an gaishe su suna amsawa? Da shi ne farkon abin da za mu tattauna.
Fara mu bitalhi.
Idan muka samu wannan, muka samu agreement bisa kai cewa yanzu ya tabbata da dalili shar'iyyan, hujjoji birjik, annabi kwanciyan shi a kabari ba irin kwanciyan sauran mutane ba ne. In ka gaishe shi yana amsawa, in ka mai salati yana amsawa, yana da masu kawo mai sako zuwa gare shi a duk inda kake ka gaishe shi. Yana kabari yana addu'a, yana kabari yana addu'a, yana annabawa na kabari suna ibada, suna yin sallah.
Wala suna sallah kuma.
A hadisin Muslim ya rawaito, manzo Allah ya wuce Buhari, ya wuce Imamu Sayyidina Musa alaihi salam inda Kasibul Ahmar wa huwa yusalli fi kabrihi, yana sallah cikin kabarin shi. Imam Muslim ya rawaito, Annabi Musa na sallah cikin kabari. Annabi Musa ya sallah, annabi ne ba zai yi ba?
Isa wurin manzon Allah, wurin kuma.
Shi yasa ka gani rayuwar annabawa kenan a kabari ba irin rayuwanka ba. Annabi Musa yana lahira yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lahira, shi ba zai sallah ba? Zai yi sallah, zai yi addu'a. In kai ka nemi abu a wurinsa wanda yake da iko lokacin da yake da rai, in makwancin shi ma zai yi maka in yana da ikon shi, abin da yake da iko. Shi yasa na kai maka mukaddima, akwai wani makami Allah ya dora wa'insu mutane kai koma bayan sauran annabawa. Ka lura, yanzu Annabi Isa yana da rayuwa. Annabi Isa bai mutu ba, ban san wurinka ba, ni dai wurina bai mutu ba, kuma ina da kidan ya dawo ya zo ya yi jihadi tare da Imamu Mahdi. Wataƙila wayansu yan uwa sun yarda da ni, wayansu ba za su yarda da ni ba. Wannan wani magana ne daban. Ka lura?
Wani ƙofa daban ne.
Wannan wani ƙofa ne.
saboda nan gane Kowane magana akwai.
Shi yasa a nan nake cewa rayuwar annabawa bayan sun intikali zuwa ga rafiqil ala rayuwa ne barza'iya, amma dukkan abin da ke gudana wanda Allah ya ba su iko yana kai gare su, in ya kai gare su kuma suna da tasarrufi a ciki.
Malam Mansur.
Na'am.
Ya kuke ganin manzo Allah bayan ya rasu?
Ina ji na yi magana kan wannan lamari, kan lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, abin da ya kamata dukkan musulmi ya gane shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Abin da aka san mutum ya mutu ya tabbata akan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwan shi wannan abin ya tabbata. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a samu waɗanda za su ɗauki sallallahu alaihi wasallam. A cikin magana da Malam Abdulaziz ya yi ɗazu yayin da yake bayani kan matsayi ko rokan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wani magana kan cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ce wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wannan maganar da yake yi, na ga wannan ba bugire ne ma na niza'a ba. Mu duka mun san cewa rokan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa. Amma maganar da doktor yake yi shine ana iya a roki wani kamar da ake a roki Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma rokan kan abin da addu'a mai shi zai yi ta'asiri kai ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma addu'a ya sa ce addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata akwai hanya ka roki alfarma, Mansur a taya ni da addu'a. Wannan abu ne wanda ke ja'iz cikin addini. Addu'an shi da addu'an kowa. In ya ma addu'a. Majhul, malam na bayani ya ce an ce majhul ya majhul. Majhul ne ya kasu biyu, akwai wanda yake majhulul hal, sannan akwai majhul al'ain. Ba wai ba a san shi wane ne ba. Dan shi mutumin majhulul hali ne.
Ya faɗi
Shi nake cewa majhulul hali ya bambanta da ce majhul al'ain. Ba wai mutum ne wanda ke ba a san shi ba.
Zamanin mu da muke raye, babu wani mutum kan doron ƙasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi na hadisi kamar Allamatul Albani.
Subhanallah.
Yau muna maganan nan.
Ra'ayinsa ke.
Muna maganan nan ba babu wani mutum da ke raye kan doron ƙasa wanda ya yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki kamar Allamatul Albani.
Ya kai kanka sai kai magana.
Menene dalilinka?
Saboda littattafai na hadisi banda sahihain, kada sauran littattafan nan na sunan da masani da min duka ya shiga ciki, ya yi aiki a ciki, wanda ba a samu wani mutum ɗaya wanda yake kawai na ce zamanin munga. Albani ba ina choose ne west ya ce hadisi wanga da'ifi ne, wanga sahihi ba. In ka shiga cikin littattafan shi as-sahiha ko kuwa ad-da'ifa, za ga cewa duk hadisi da zai ce da'ifi ne sai ya kawo dalili kan hanya na ilimi. Abin da yasa har waɗanda ke khalafa mai a wurin mazhabi suna kafa hujja da hadisansa. Har waɗanda ke halafa, muna nufin waɗanda suke halafa mai da 'yan Tijaniya da 'yan Istikama suna kafa hujjoji da hadisi da shi kai nake tafiya. Naka Allamatul Albani ya yi magana kan wannan hadisi na hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum.
na wanda
Yana cewa, zan karanta wani abu kaɗan kan abin da Allama ya faɗa. Ya ce, Allamatul Albani ya ce wa jumlatul qawl anna al hadis da'ifun bi jami'i turkihi.
Bi jami'i turki.
Hadisi na da hanyoyi da yake ya inganta.
Hayati.
Hanyoyi na hadisi ma wanda ya fi ɗan kyawu kaɗan, wanda bai kai ga daraja na inganci ba, shine hadisu Bakr bin Abdullah al-Muzani. Ya ce wannan mursal ne, kuma an ce hadisi mursal an tsallake wani wanda yake an jefa, wanda yake ba a samu sanadin yana ainihin haɗe har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ce wa sharruha, kuma hadisan wanda ya fi sharri a cikinsu shine hadisu Anas bi tarikai, hadisi na Anas hanyoyi guda biyu aka samu cewa huma mawdu'an, wayannan hadisai biyun ƙarya ne ma kawai. Da haka wannan hadisin bai inganta ba. Kuma muna magana bai inganta ba, ya inganta. Mu da kenan ba mu za mu ajewa hadisi standard ba, hadisi na da standard shi already. Mu muna karanta abin da malumma suka faɗa ne. Da haka kan mu play hadisi down kamar hadisin ga ko malamin ga yana cewa kaza, in ya faɗi kaza ne shi ka koma ka duba menene dalili da yasa ya ce haka. Don haka abin da muka tafi a kai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai yake yi bayan rasuwansa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ba wani ba wanda Annabi tun daga annaba, tun annabin farko har na ƙarshe, mutane gaba ɗaya, kai balma alarraji har mala'iku ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan tafiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da wani tasarrufi da yake. In an ce Annabi sallallahu na da tasarrufi, sai zama alhayyul qayyum kenan.
Okay, so
Annabi sallallahu ba hayyul qayyum ba ne. Allah kawai ne wanda yake raye, wanda yake kuma rayuwarsa
Bari kara maka sai kai bayani. Shekaran jiya kuma ya karanta hadisi kan iza
faqihu fi Na'am.
faqihu fi din. Sai ƙarshe ya kawo manzo Allah ya ce ana
Asalin ke rabawa. In ba wanda yake imani ya zauna mai da kyau baya fahimta. Yawa sosai. Yayin da aka tattara wannan ganima, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana duban mutane sai ɗauki rakuma 100 ya ba mutum guda. Ya ba Abu, ya ba shi rakuma 100, sha ko wasu mutane ba a ba su ba. Ka daga nan sai wani ya fara, wasu suka fara suna tunani, me yasa za a raba a ba wani ba a ba wani ba, ya aka ba wani da yawa, ya na wani yayi kaɗan, ya wani bai samu ba. To wa'annan ababa, ire-iren wa'annan maganganun kai ne. Wallahu mu'ti, Allah ke bayarwa. In ga na ba wani, Allah ne ya bashi, ni iya na wani rabo. Kuma wannan ya faru cikin rayuwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da Allah ya sa a hannunsa duka Allah ke nuna mai ga yanda zai sanya shi, she ya raba. Da haka kada ka tuhume ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce me yasa baka ba wani ba.
Amma sai in ba wani daban, ba wai shi na fi so ba, saboda na san wannan na da kana'a. Ana alqasimu, ni rabo nake, wallahu mu'ti, Allah ke bayarwa.
Yanzu wannan magana ya tuke zamani
Wannan ya tuke, ya tuke da shi na doktor ya cika sauran bayani wannan.
Yayi.
Bayani da zan yi ne dangane ga batun hadithi da cewa
Ya shoot hadisi.
Ya shoot hadisin, to sai ana ga kaman koma cikin magabata na ƙwarai.
Magabata na ƙwarai. Me suka faɗi
Saboda a cikin wannan hadithi Imam al-Bazzar ya rawaito hadisi, amma cikin silsilan marawaitan akwai Jisr ibn Farqad, wanda yake Yahya ibn Ma'in ya yi magana a kansa, ya ce wai laisa bishai.
Laisa bishai.
Laisa bishai.
Yani maza?
Ma'ana ya rage darajarsa. Sannan Imam al-Bukhari ya ce laisa bi qawi, ba mai ƙarfi ba ne ta fuskar hadda da wasu abubuwa. Sannan Imamun Nasa'i ya ce da'ifun. Sannan Ibn Hibban shi kuma a cikin Almajruhin shi kuma ya ce ba a yadda da adalinsa ba. To kaga Ibn Hajar al-Askalani shi kuma ya yi magana cikin At-Taqrib, littafinsa na At-Taqrib, ya yi bayani cewa Jisr ibn Farqad shi ma da'ifun ne. To kaga wa'in duka magabata ne kamin ma shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya zo ya yi magana kan abin da ya shafi. Amma hadithi da malam ya bayani kaman man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din wa innama ana qasimun wallahu.
A nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a roki Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, ba tambayan kenan ba.
Ya kuke ganin shi bayan wafati?
Zan yi jawabi zai yanzu zama hujja kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tasarrufi cikin abin da ake bayan mutuwansa ba, domin cikin taimaka to assalamu mu ce ta cewa assalamu ala nabi, malamai wasu ɓangare sun karanta to bai kamata ma a ce assalamu alaikum bayan rasuwa annabi, a ce assalamu ala nabi. Amma ko rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba kowa ke Madina ba, ba kowa ke kusa da shi ba. Na'am. Sannan bayan wannan aya da malam ya kawo kan batun shuhada, cewa Allah ce bal ahya'un walakin la tash'urun. Shi ma wannan rayuwar da mu da malam da duk wanda ke kallon ya san ba irin rayuwar mu na duniyan gaba ne, wani rayuwa ne na ke da irin abin da ake yi ciki, amma ba yana nufin suna raye ne har ma a ce suna dan suna raye to su ba su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya iya abin da ya fi nasu. Wannan ba haka ba ne. Mu komo kan tambaya, dan na ga batun hadisai, an karanta hadisai a ce da ifi ne, inda ifi ne maluma sun faɗa kan magana da aka yi, ban so mu bata lokaci a kansa. Kan tambaya nan, ana rokan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwansa, muka ce a'a. Wannan jawabi a'a shine abin da ya dace da nusus na Alkur'ani, wanda mutum ya faɗa wani bai ce da ifi ne, wani bai ce a'a kaza ne.
Akwai aya kenan.
Mu shiga Qur'ani, suratul Fatir.
Wato akwai aya.
A'a, zance ayoyi da hadisai duka suna nan, amma na ga mun sai akan da ifi ne ba da ifi ba ne, mu jabe jayuwa. Mun shiga suratul Fatir kan aya na 13, Allah subhanahu wa ta'ala cewa yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Salati dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum wa yawma qulubana min dunihi, duk ke tsakanin ƙwallon dabino da dabinon abincin kansa ba. Mun ga wannan wani abu fari wani kamar yana ko wani ƙwallo bawo da ke cikin dabino, ba su mallaki wannan abin ba. Sai Allah ya kara cewa in tad'uhum la yasma'u du'a, da ka bar Allah du'a'ihim ghafilun. Wane ne atacce fiye ga wanda yake kira kuma bayan Allah?
Alhamdulillahi, muƙabala kenan aka saurara A game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka saurari wannan muƙabalar daga bakin shugaban ɗariƙar Tijjaniya na ƙasashen Turai, wato Europe, da kuma shugaban ƙungiyar Izala na ƙasashen Turai, wato Europe, wanda aka gabatar wannan muƙabala. In Allah ya yarda za mu kawo muku ci gabanta, ba ta ƙare ba. A dai kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin wannan, don kawo muku ci gaban wannan muƙabala. Allah ya ba mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.